Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa kashi na 20. Littafin da marubuciya Amira Adam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yasir ya ci gaba da cewa, na rasa laifin da ne miki da kike share ni, kina azabtar da ruhina. Kin daina hira da ni, kin daina bani tatsuniyarki mai daɗi, ko kina son na kai ƙarar ki gun mama? Dole ta watsa masa cikin zuciyarta ta ce, kai ƙara na nawa kuma, banda ƙarata da ka kai wa zaka kuma kaiwa kuma? A fili ta ce ba komai. Yasir ya kuma jefo mata tambaya, Humaira, ni ne ba kya son ya dinga raɓarki? Da sauri Indo ta kalle shi tana girgiza kai, murmushin gefen baki ya sannan ya ce, to idan ba kya son kai ƙararki ki daina yi min waɗannan sababbin halayen naki. Indo nan ta sa baki, murya a sanye ta ce, to na daina yaya Yasir. Shi ma murmushi yayi ya ce, gaskiya ban ga alama ba dan ban ga kin yi min murmushi ba. Da sauri Indo ta rufe fuskarta tana dariya, Yasir dariya yayi, daga nan suka ci gaba da hira cikin farin ciki. Tun daga wannan lokacin Yasir da Indo suka daɗa ɗinkewa suka koma kamar yadda suke a baya. Duk lokacin da Yasir ya dawo daga wajen aiki bayan ya huta za su zauna ya ƙara yi wa Indo bita akan karatun da aka yi mata na ranar. Bayan sun gama karatu sai ta zubo musu ruwan ti suna sha suna hira. Yasir da Indo sun yi matuƙar shakuwa, mama har mamakin yadda shakuwar tasu take. Duk lokacin da gurin aiki suka tura Yasir wani gari, idan zai yi kwana 2 sai Indo ta yi ta jin wani iri saboda damuwa, ba ta da sukuni ko walwala sai Yasir ya dawo. Indo sosai take fahimtar karatun da ake koya mata, haka ne sa Daddy ya nemi wata private school mai suna Almanar College ya mata registration. Makarantar da take da Islamiyya, wuni suke suna tun 7 na safe sai 5 na yamma suke dawowa. Kullum idan Yasir zai tafi shi yake sauke Indo a bakin gate, da yamma kuma direba ne yake ɗauko ta su da ya da ita. A JSS 1 aka sa Indo saboda yanayinta ta yi girma a ce tana primary. Duk da haka malaman da suke zuwa biya mata karatu suna zuwa, shi yasa karatun baya mata wahala sosai. A wannan lokacin ne jikokin Baba Mariya su biyu suka dawo, hakan ne yasa aka ware wa Indo nata ɗakin da toilet ɗinta a ciki. Lokacin da su Indo suka cinye first term result ɗin da ita ta ɗauki ta 17 a cikin su 30. Gabanin za su koma makaranta, Lubuna 'yar ƙanin Daddy ta zo karatun jami'a a garin Abuja. A wajen mama za ta zauna har ta gama karatun nata na shekara 4. A ɗakin Indo mama ta sauke ta, hakan san bai yi wa Lubuna daɗi ba, don tana ganin kamar an ƙasƙantar da ita ne a wajen wacce ba ta kai ta gata ba. Bayan mama ta fita daga ɗakin su Indo, Lubuna a yamutse ta kalli Indo ta ce, ke kamar ke ce mara asalin nan wacce muka ji labarin, ke ce 'yar gudun hijira ko? Indo ta yi kamar ta ji kamar an buga mata guduma a ka, take idanunta suka kaɗa suka yi jawur, haɗiye ɓacin ranta ta yi. Haɗiye ɓacin ranta ta yi ta ce, eh ni ce. Ke kuma wace? Lubuna ta kubi ta yi tana watsawa Indo wulaƙantaccen kallo sannan ta ce, ni ya ce ga Alhaji Nasiru ƙanin mai gidan nan, a taƙaice zan iya ce miki nan gidanmu ne. Indo cikin halin koyin kula ta ce, okay, hakan yayi. Tana gama faɗa ta tashi ta fice daga ɗakin. Tana fita kai tsaye garden ta wuce, tun kafin ta ƙarasa ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya, sai da ta mai sarta sannan ta ji sanyi a zuciyarta. Hankali ta furta, me yasa na zabar wa kaina wannan rayuwa? Anya kuwa ba zan koma gurin su Baba Huwaila ba? Ɗaya daga cikin tsagin zuciyarta ya ce, idan kin koma kina da abin da zaki goge wannan mugun taban ne da kike da shi? Shiru ta yi ta rasa bawa kanta mafita, gaba ɗaya ji ta yi zaman gidan mama ya fita a ranta. Ta jima a wajen tana saƙa da warwara, sannan ta taso jiki ba ƙwari ta koma ciki.
Bayan kwana 2 su Indo suka koma makaranta, sai dai yanzu gaba ɗaya ba ta sakewa saboda Lubna ta matsa mata. Ko da yaushe cikin faɗa mata magana take. Indo ta rasa wanne dalili ne wannan na tsangwamarta da Lubna take mata. Wannan dalilin ne yasa koyaushe tana falo idan yamma ta yi, bayan ta gama karatu sai ta wuce gadin ta zauna. Idan ta gaji da kaɗaici sai ta tafi wajen su Baba Mariya ta yi zamanta su yi ta hira. A yadda Indo ta lura, Lubna ba ta san alaƙar ta da Yasir ba, ba ta san alaƙar ta da Yasir, shi yasa take taka tsantsan don gujewa abin da zai sa ta ci mata mutunci. Don ta lura rashin mutunci da wulakanci ya fi komai sauƙi a wajen Lubna. Duk wanda ya san Indo a baya ya ganta yanzu sai ya yi matuƙar mamakin irin sauyin da ta yi. Ta koma wata shiru-shiru mara son magana. Zagin wulaƙanci babu irin wanda Lubna ba ta yi wa Indo, sai dai ta ji da kunne. Idan ta ga maganar za ta ɓata mata rai sai ta tashi ta bar mata wajen. Duk ranar da Lubna ta ga Yasir da Indo a zaune waje ɗaya suna hira, to a ranar sai ta san yadda ta yi ta takalo Indo da faɗa don ta samu ta zagi ta tas. Haka rayuwa ta ci gaba da cuɗawa Indo har suka shafe wani lokaci a tare. Wata rana suna zaune a falo, Yasir ya shigo. Yana shiga Lubna ta kalle shi tana sauke ajiyar zuciya. Ba ƙaramin kyau Yasir ya yi mata ba, yana shirin magana ya ce, "Humaira, ɗauko mayafinki ki raka ni shopping." Take annurin da ke ɗauke a fuskar Lubna ya ɗauke. A fakaice Indo ta kalli Lubna, murmushin mugunta ta yi a cikin zuciyarta. Ɗan ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Yaya Yasir, assignment fa gare ni kuma ban yi ba." Kwaɓa fuska ya yi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Minti nawa za mu yi mu dawo? Ba fa daɗewa za mu yi ba. Lubna, ki mata mu tafi." Lubna kamar jira take ta ce, "Okay, mu je kawai yaya." Indo haushi ta ji ba ka taso ba, amma cikin rashin damuwa ta koma jikin kujera ta kwanta. Harara ya watsa mata ya ce, "Ba za ki ba ko?" Dama haka Indo take so. A hankali ta miƙe kamar ranta bai so ba ta wuce ɗakin su. A can ɗakin tana shiga Lubna ta fara yadda abaici tana faɗin, "Nan gani dai nan bari, duk cusa kan mutum ba zai taɓa amsa sunan ɗan dangin ba ne." Indo bata kula ta ba, ta da kuma yafinta ta fito daga ɗakin. Tana fitowa tuni Yasir har ya shiga mota, su yake jira. Lubna haushi ne ya kama ta rashin kulawar da Indo ta mata. Indo ta fito ta bar Lubna ta sa mata Indo ta fito kenan Lubna ta sa mata kafa a baya. Cikin tsautsayi Indo ta zame ta faɗi, kanta ne ya bugu da bango ya fashe. Wani irin zafi Indo ta ji, cikin azaba ta kwalla ƙara. Da sauri Yasir ya fito daga mota, yana zuwa ya ɗaga hannu ya zabgawa Lubna mari. Cikin tsananin ɓacin rai ya rufe ta da faɗa, "Ke wace irin mara hankali ce? Ina kallon duk abin da ya faru, komai akan idona aka yi shi. Ashe haka kike, ban sani ba." Ba Lubna ba, hatta Indo sai da ta tsorata ganin yanayin yadda jini yake fita daga goshinta ya sa ya karasa wajen da Indo take kwance, kanta ya tallafo ya zame ɗan kwalinta da sauri ya fara kwala mama kira. Lubna na tsaye kamar mutum mutumi riƙe da kumatu. Wani irin wuci Lubna take furzarwa cikin ɓacin rai ta juya ta bar wajen. Har ta je tsakiyar falo mama ta karaso wajen Yasir tana tambayar sa abin da yake faruwa. Tun kafin Yasir ya yi magana mama ta zaro ido ganin abin da ya faru Indo da Indo, da sauri ta kama ta suka saka ta a mota. Hijabinta ta ɗauko da sauri ta shiga motar suka wuce asibiti. Wani private hospital ne suka kai ta. Da sauri nurses suka zo suka shiga ba ta kulawa da ya kamata. Ba ɗauki wani lokaci ba suka mata ɗinki a wajen suka naɗe da bandeji. Mama na gefe ya zaune kan kujera tana karewa Indo kallo, idonta ne ya kai kan wani bakin tabo da ke gefen kan Indo. Kamar ruwa haka yake mai ɗan girma, sai dai shi baki kirin yake. Hankali ta furta, "Allah mai iko." Tana shirin magana Yasir da ke tsaye jikin gadon Indo yana shafa gefen kansa ya ce, "Mama, kin ga irin abin kanmu a kan Humaira." Mama kallon kan Yasir tai, babu ko tantama iri ɗaya ne sak. Mamaki ɗauke akan fuskar ta ta ce, "Ikon Allah kenan." Suna cikin haka wayar mama ta fara ringing. Ɗauka ta daga ɗaya ɓangaren aka amsa mata na sun ɗan jima suna waya.
Sannan suka yi sallama. Kallon Yasir ta yi ta ce, "Su Momi suna tafi gobe in Allah ya kai mu, ita da Fahad." Kamar ƙaramin yaro ya buga tsalle ya ce, "Yeso, Allah ya kai mu gobe." Duk abin da yake faruwa Indo tana bacci saboda allurar baccin da aka yi mata. Indo ba ita ta farka ba sai gabanin magariba. A hankali ta buɗe idanta, ɗan zugi ta ji kanta yana mata, ta rantsa idanu. Momi ce ta taimaka mata ta tashi zaune, kusan tare suka dinga jera mata sannu. A hankali Indo take amsawa. Yasir ne ya kira likita ya zo ya ƙara duduba ta, sannan ya rubuta mata magunguna, ya ba su sallama suka wuce gida. Lokacin da suka je gida, a falo ne suka zube kasancewar su Baba Mariya. Su Baba Mariya ba san da abin da yake faruwa ba sai a lokacin. Cikin tashin hankali take tambayar mama abin da ya faru. Mama ce ta ce, "Ɗazu ina ɗaki Yasir ya kira ni, ina zuwa na ganta kwance." Gaba ɗaya abin da Yasir ya gaya mata shi ta sanarwa da Baba Mariya. Sosai ta jimanta abin cikin zuciyarta, ba ƙaramin haushin Lubuna ta ji ba saboda ita kanta ba ƙaramin wulaƙanci Lubuna take mata ba ita da jikokinta. Tana cikin wannan tunanin ne mama ta fara kwala Lubuna kira. Ba ɗauki lokaci ba Lubuna ta shigo falon fuska a tsuke, gefe ta samu ta zauna ta ce, "Mama, gani." Mama ɓata rai ta ce, "Lubuna, mai Humaira ta miki kika yanke mata wannan hukuncin?" Shiru Lubuna ta yi ta sunkuyar da kai ƙasa. Cikin ɓacin rai mama ta ce, "Ba magana nake miki ba Lubuna, me yasa kika yi mata haka?" Turo baki gaba mama ta yi ta ce, "Ban sani ba bane ba na taɗe ta shine ta faɗi." Mama ta ce, "Lubuna, ba na son rigima ko tashin hankali, yanzu ki ba ta haƙuri." Da sauri Lubuna ta juyo tana kallon mama da mamaki ta ce, "Ba ta haƙuri fa mama, wannan yar gudun hijirar zan ba haƙuri?" A rigitse Yasir ya katse ta cikin tsawa ya daka mata. Ba Lubuna ba hatta mama sai da ta tsorata da jin tsawar da Yasir ya buga mata. Yasir har huci yake yana nuna Lubuna a cikin fusata ya ce, "Ko ba yanzu ba idan na kuma jin kin ƙara ce mata yar gudun hijira sai na ɓata miki rai." Lubuna harara ta watsa wa Indo ta ce, "Ya Yasir, akan wannan abar kake yi min tsawa, ɗazu fa har mari na kai." A zafafe Yasir ya ce, "An mare ki ɗin, idan baki rufan baki ba zan tattaka ki a wajen nan." Lubuna zaro ido ta yi, ba ƙaramin tsoro Yasir ya bata ba. Mama ce ta ɗaga hannu ta ce, "Yasir, ya isa ka, bana son hayaniya. Ke Lubuna, bana son rashin kunya. Kai kuma Yasir, bana son ka ƙara shiga sabgar yaran nan." Yasir amsa wa mama sannan ya tashi ya fice yana watsa wa Lubuna harara. Lubuna shiru ta yi a zuciyarta na suya saboda irin abin da Yasir ya yi mata a gaban Indo. Mama ce ta riƙe Indo ta raka ta har ɗakin su sannan ta fito. Mama na fitowa Lubuna ta shiga cikin ɗakin, tana shiga ta watsa Indo harara ta ce, "Yarinya, kin janyo kanki masifa, wallahi tunda kika nemi shiga rayuwata Indo da rayuwata." Indo da lokacin kanta zugi yake mata bata bi ta kan Lubuna ba, ta ja filo ta kwanta tana lamshi idanu. Mama tun da ta koma sashen ta take safa da marwa sai kaiwa take da komowa, abu ɗaya yake mata yawo a zuciyarta, hoton wannan taban na kan Indo shi kaɗai yake yi mata yawo a zuciyarta. Wayarta ta ɗauko ta fara lalubo hotunan da ta ɗauka da Indo lokacin da take bacci. Zooming ɗin hotunan ta fara yi sai tana ƙare mata kallo. Kamannin Indo gizo suka fara yi mata. A take ta fara wani irin tunani da mamakin irin taban gadon 'ya'yansu a jikin Indo. Da daddare suna zaune da Daddy bayan sun gama cin abinci, tun yamma abin yake cin mama a zuciyarta. Suna tsaka da hira mama ta ce, "Daddyn yara, ni kan akwai wani abu da na gani yau mai ban al'ajabi." Tattaro nutsuwar ta ya ce, "Maman yara, wani abu ne wannan?" Gyara zama ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Bayan mun kai Indo Humaira asibiti sai a lokacin na lura da wani tabo a saman goshinta irin naku." Da mamaki Daddy ya ce, "Ban gane irin tabon mu ba, yi min ƙarin bayani." Wayar ta ɗauko ta kamo hoton Indo ta ce, "Irin tabon kanku wanda kuka gada daga Alhaji Baffa." Da sauri ya karɓi wayar yana ƙarewa hoton.
Indo kallo, babu ko tantama irin tabansu ne, kuma a daidai wajen da nasu yake, hatta yanayin girmansa haka Indo na Indo yake. Mamaki abin ya bashi sosai, ya ɗago ya ce, tabbas irin tabanmu ne, sai dai bana ganin yarinyar nan daga cikinmu take, tunda mun sha bamban ta fannin zamantakewa. Idan kin tuna, yarinyar nan ta ce mana iyayenta ɓata suka yi har Allah ya kawo ta garin nan, kuma kin ga duk cikin ahalinmu babu wanda ya rasa wani iyali daga cikinmu. Jinjina kai mama ta yi ta ce, haka ne, amma koyaushe na kalli yarinyar nan ina jin wani abu a cikin raina, ko don saboda ban taɓa. Hannunsa ya ɗora kan bakinta ya ce, ki shiru, bana son jin haka daga gare ki. Kin tuna alkawarin da kika ɗaukar min? Murmushi mama ta yi ta gyaɗa masa kai, sannan suka ci gaba da hira. Washe gari tun safe su Baba Mariya suka shirya suna shirye-shiryen gyare-gyare. Mama da Lubna ne suke girki, ita kuma Indo mama ta ce ta huta saboda ciwon da yake jikinta. Tana kwance kan kujerar falo wayar mama ta fara ringin, da sauri Indo ta ɗauka. Indo ta ga an rubuta a kai, da sauri ta kai wa mama. Tana ganin namba da murmushi fuskar ta ɗauke tana faɗin, mutanen Kaduna, kwana biyu an saka ni a kwandon shara. Daga can ɓangaren aka amsa mata, sannan ta ci gaba da cewa, alhamdulillah, yanzu haka baƙi gare ni, su Momin Fahad ne za su zo anjima, sun kusa zuwa ma. Indo da ke ƙoƙarin fita daga kicin cikinta ne ya karta, gabanta ya yanke ya faɗi. A sanyaye ta taka ta fice daga wajen. Gaba ɗaya Indo ta rasa nutsuwarta, fargabarta ɗaya kar da ya ce Fahad ɗin da ta sani ne zai zo. Zai zo da momi. Kirjinta ne ya buga, take tsoro ya kama ta, a hankali ta furta, na shiga uku, shi kenan asiri na yau zai tonu, Allah ka dube ni. Kai tsaye can wurin da ta saba zuwa ta zauna yanzu ma can ta nufa, wato gadin. Zama ta yi ita kaɗai tana tunanin rayuwa da makomarta muddin su mama suka gano gaskiyar labarinta. Hawaye ne ya ciko mata idanu, ta sa hannu ta goge. Ta ɗan jima a wajen sannan ta tashi ta koma cikin gida. A falo ta sami Yarsu, yana ganin ta ya sakar mata murmushi ya ce, Humaira, yau ina farin ciki saboda yau mai ciwon kai za ta zo tare da momi. Mai ciwon kai zai zo tare da momi. Indo murmushin yaƙe ta yi ta ce, ni ma ina cikin farin ciki, yau zan ga yaya Fahad. Daɗi ya ji har cikin ransa ya ce, anya idan kika gan shi za ki gane shi kuwa, amma bari zan yi miki surprise. Murmushi ta yi ta wuce cikin ɗakin ta, kan gadonta ta faɗa, ta rasa me yake mata daɗi a zuciyarta. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.